Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 54. Ya je ka yi haƙuri da ni a lokacin da na fi kowa tsanarka. Ka yi haƙuri da ni a lokacin da nake wulaƙanta ka san raina duk dan na rama abin da baka da laifi a kai. Na yarda Allah da zuciya yake aiki. Bayan abin da ya same ni, ko a mafarki ban taɓa tunanin samun miji kamar kai ba. I hope those who are suffering from what I suffer will remain hopefully. Kar su yi fushi da al'amarin Ubangiji, domin kuwa wani hani ga Allah baiwa ne, sannan wani tsautsayin zai kai ka ga alkhairi. Ina son ka. Ina son ka, Yaje. Ina son ka for who you are. Ko a wani irin rayuwa ka tsinci kanka, I will be with you and I will still love you till the end. Rungumarta cikin jikinsa ya siririyar hawaye ta sauka masa. Tsantsar soyayyarta da ƙaunarta ne ke bin jini da ɓargonsa. A ɓangaren Zubaida ma haka ne ta kasance. A haka Anna ta turo ƙofa a hankali ta hange su, inda suka ƙanƙame juna. Tausayinsu ya cika mata zuciya haɗi da soyayyarsu. Ɗan knocking ce jikin ƙofa suka yi saurin sakin junansu. Cike da kunya Zubaida ta matsa baya tana mai sadda kai ƙasa haɗi da ƙoƙarin kintsa kanta. Jalal ya sakar ma Anna murmushi yana ɗan shafa ƙeyarsa yake faɗin, "Anna na, kin shirya zuwa fadan dai ko? Kar a harba bindiga su tsorata min ke." Murmushi Anna ta kuma sakar masa kafin ta ce, "Ka san dai flight ɗin ƙarfe 10 ne, gashi yanzu already past 9. Idan ba so kuke ma mu kuma booking wani flight ɗin ba." Jalal ya ɗan murmusa kafin ya ce, "Tab, ai ko Shatima zai kashe ni da waya. Wai ce min yake tuntuna aka jera dawakai a ƙofar fadar. Anna, I'm feeling a bit nervous." Anna ta ƙaraso cikin ɗakin tana murmushi da ɗan dake face ɗinta kafin ta ce, "This is natural, dear. Amma kwanan nan zaka ga ka saba da komai. We are all here for you, kaji?" Ya ɗan murmusa kafin ya ce, "I love you, Anna." Murmushi ita ma ta yi kafin ta ce, "And I love you too, son." Zubaida ce ta fito da closet sanye da yalwataccen mayafi wanda ya fi dacewa da shigarta. Anna ta sakar mata murmushi kafin ta ce, "Daughter, an shirya?" Zubaida ta murmusa ta gyaɗa mata kai alamun i. Jalal ya ɗan saci kallon Anna, ya kalli Zubaida ya kashe mata ido haɗi da ɗaga mata babban ɗan yatsan hannunsa ya furta, "Super," a hankali. Hararar wasa kawai Zubaida ta ɗan aika masa gami da gyara mayafin ya rufe kif a kanta sai ta ƙara girma. Anna ta soma ficewa tana faɗin, "To maza ku fito da Allah. Ansar da Hafiz suna jiran mu." Luggage ɗinsu aka rinƙa jerawa a bayan trunk kafin suka shige motocin. Hafiz da Ansar suka ɗauki hanyar Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja. Hafiz da Ansar kuwa ba su bar airport ɗin ba har sai da suka ga tashin su tare da masu fatan sauka lafiya. Jirgin su tana landing a Gombe suka tarar Shatima tuni ya iso airport. Kai tsaye ya yi directing nasu yanda aka faka wasu arnan Lexus, kowanne lambar jiki kuwa Emirate Council ne, har da ƙaramar tuta a gaban motar. Hawaye cika idanun Anna ganin wannan ɗaukaka yau da Allah ya ba su. Tabbas ka yi mamaki da al'amarin Ubangiji. Tabbas kar ka yi mamaki da al'amarin Ubangiji. Hamma kuwa hawaye ya shiga sharewa yana faɗin, wai yau shine ya samu wannan ɗaukakar ta hanyar Zubaida? Allahu Akbar. Ina ma Inna da Baffa suna nan su sha kallo. Yau ga Zubaidar su ma'abociyar kiwon dabbobi da tallan nono, Allah ya ɗaukaka ta, wanda har ɗaukakar ta shafe su. Zubaida ta lura da yanayinsa, ta ɗan ƙarasa ta riƙe hannunsa suka sakar ma juna murmushi. Zai saka hannun rigarsa ya share hawayensa, ta yi saurin ciro hanki a jakarta, ta goge masa hawayen. Murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Allah ya miki albarka, Zubaidan Baffa." Ba tare da ɓata lokaci ba suka shige motocin aka ɗauki hanyar fada, babban gida. Motar securities na gaba ana zuba hidimar iko. A can gida fada kuwa duka zatonsu saboda dawowar Baba Ciroma ake wannan hidimar. Kasancewar shi ma yau ne ranar sallamarsa daga babban asibitin Bauchi. Wata uwar harara Labib ya watsa masa kafin ya ce, "Will you stop pestering me, Salim? Wai ma, just wait a second. Are you questioning my decision? Idan ba za ka bi ni mu tafi ba fine, you can stay here and go to prison. Ka dai ga irin rayuwar da muka yi a ɗan watanni 2 da muka yi cikin prison. To yaya kake tunani idan aka ce an yanke mana wasu shekaru masu yawa? Tun kamfanin can tana nan a sunanta da Suki Holder, mu kama kanmu mu tafi wani wajen. Ko da as illegal immigrant ne, kusan dai ka san dai an amshe passport ɗinmu, balle mu yi tunanin barin ƙasar by flight. Barin ƙasar ta jirgin ruwa zai fi mana sauƙi. Tun akwai ɗan sauran savings ɗinmu, ka zo mu tafi Lagos mu ga abin da Allah zai yi." Salim ya yi shiru yana kallon Labib kafin ya ce, "What about my dad?" Labib, a condition ɗin sannan bai kamata na tafi na bar sa ba. And my mom needs me now more than ever. Labib ya wata shu'umar dariya kafin ya ce, "Wai tausayin Kasim Dasuki kake ne? Kar ka mace kalar zaluncin da ya a doron ƙasa. Wallahi na san zunubinsa ya ninninka nawa.
Ba zan tsaya azabar sai ya shafe ni ba, domin ko shakka babu Allah ne ya fara kama sa. Idan ka kana iya tsayawa, fine. Idan zaka bi ni mu tafi, fine. Ni ma ai akwai mami na, ba ta da kowa sai ni. Amma da ta ga ina tafiya for many years, ai gwara na gudu wani wajen, at least na san wata rana za a gaji a bar nema na. Idan na yi kuɗi a yanda zan soma fresh life, kaga sai na dawo na ɗauke ta, na kuma soma tunanin ajiye family. Kai, if possible har identity na zan canza, domin ko da suƙi sun tashi a aiki. Ya ƙara shi yana zura kayansa cikin jaka. Salim da ya shiru kurum yana kallon sa ba tare da ya iya furta ko da kalma ba. Fada. Yau ta kasance babbar rana ga ɗaukacin wannan masarauta. Rana ce wacce ta shafe baƙin tarihin da ya auku shekaru 26 da suka wuce. Rana ce wacce ta kafa ɗimbin tarihi. Sanda Jalal ya saka ƙafarsa ta dama da niyyar shiga gidan, hawaye ne ya shiga gangaro masa, bai taɓa tunanin rana irin wannan za ta zo ba. Tun daga waje ake zube masu ana miƙa gaisuwa. Ga fadawan da suka soma hango sa daga waje. Zubewa kawai suke cike da mamaki su ne masa fadanci. Wannan fuska tasa ko ba a faɗa ba, ahalin Lamiɗo ne, ɗaya ne daga cikin iyalan Sarki Lamiɗo na uku mai rasuwa. Gaba ɗaya Jalal ji yayi zai iya zubewa a ƙasa saboda yanda yake ji a jikinsa. Yau gashi nan a gidansu kuma mahaifarsa. Shatima ya lura da hakan yayi saurin riƙe sa. Duk bafadan da ya gaishe su, Shatima ne ke ƙoƙarin amsa masu. Sanda suka saka ƙafarsu a babban gwani, wato babban falon mai martaba Sarki Aliyu Ma'aliyiɗi Lamiɗo na 13. Allahu Akbar! Gaba ɗaya miƙewa fada tai, su waziri, su hakimi, su ajiya, kai gaba ɗaya king makers, manya-manyan sarakunan gargajiya miƙewa suka yi. Tabbas wannan Lamiɗo ne ya bayyana. Hawaye ya shiga bin fuskar Baba Waziri sanda ya hangi Shatima da Jalal suna takowa. Mai martaba ya kasa daina murmushi jin daɗin da yake yi. Yau ga Modibbo ya dawo mahaifarsa. Yau Allah ya cika masa burinsa. A yayin da hankulan mutane ya yi kansu Jalal, a lokacin mai martaba ya zame ya kalli alƙibla ya gabatar da sujudu shukuri ga Rabbil Izza, sarkin da babu kamar sa, mai mulkin sama da ƙasa. Baba Waziri yana ganin mai martaba ya yi haka ya tabbata wannan shakka babu Lamiɗo ne. Ƙarasawa yana hawaye kafin ya rungume Jalal yana faɗin, "Allahu Akbar, Lamiɗo, ka dawo gidanku." Wannan furuci na Baba Waziri ya kuma karkata hankulan jama'ar fada da ke cikin falon. Nan ka ji fada ta amsa lokaci guda kankace me. Sankira ya soma shela a cikin fada cewa Lamiɗo Modibbo ya dawo gida. Cikin Ummi gaba ɗaya ya ɗori ruwa, ƙirjinta sai dukan tara tara yake. Lamido a gidan nan? Kai, ko dai ba daidai ta ji ba. Jakadiya ta kuma rusuna, murya na rawa ta maimaita mata saƙon mai martaba. Zufa ya shiga keto ma Ummi ta ko'ina, wayyo Allahnta. Ba taɓa nadamar abubuwan da ta yi a rayuwarta kamar yau ba. Ina ma bata bari ya kashe Suhaima ba, ina ma bata jefar da Lamido ba. Kai canta, ina za ta kai wannan tarin da na sanin? Tsawa ta daka wa jakadiya ta shiga zagaye katafaren ɗakin nata, tana mai zillumin fita. Don kuwa ƙirs rage ƙirjinta bai tarwatse ba. Hannun Madaki Zahida ta riƙe tana goge mata hawayenta, tana murmushi kafin ta ci gaba da faɗin, "Ya dawo, ya dawo Madaki. Modibbo ya dawo gare mu." Tsohuwa Madaki kallon Zahida kawai take yi ba tare da ta fahimci komai ba. Ƙarasawa ta ta ɗau hotonsa da ke ajiye saman chest of drawers ta shiga shafawa tana faɗin, "Shekaru 26 kenan rabonmu da shi. Shekaru 26 kenan da ɓacewarsa. Anya kuwa Fatima, kin ji da kyau?" Zahida ta kuma riƙo hannunta, hawaye na bin idanunta, amma murmushi take kafin ta ce, "Mai babban ɗaki, na ji da kyau. Shi yasa ma Abba ya turo a tafi da ke cikin fada ki gansa. Za ki sake ganin jikanki da a kullum kike kwana kike tashi da shi." Shatima ya ƙaraso yana murmushi yake kallon Zahida kafin ya riƙo hannun Madaki guda ya ce, "Mu je mai babban ɗaki, mu je ki ga modubbanki." Madaki ta ɗago ta kalle su su duka biyu, hawaye na neman ɓalle mata. Suka soma tafiya a tare. Shatima na riƙe da hannunta na dama yayin da Zahida ke riƙe da hannunta na hagu. A haka Khalifa ya hange su, zuciyarsa ta shiga masa zugi. Tausayin kansa ya cika masa zuciya. Wannan wani irin al'amari ne? Modibbo ya dawo masarautar nan, wanda haka na nufin babu shi babu sarauta. Sannan Zahida ba za ta taɓa son sa ba. Tuni ta yi nisa da soyayyar waninsa. Mahaifinsa ya dawo daga jinya babu baki babu ƙafafu. Me yasa rayuwa ta kasance haka? Kasa komawa cikin fada ya nufi hanyar fita. Shafa fuskarsa take, hawaye na gangaro mata, yayin da shi ma hawayen ne ke bin kuncinsa. Kuka sosai ya ɓarke ma dattijuwa Madaki. Rungume ta Jalale ba tare da ya iya furta ko da kalma ba. Zahida ta kuma damƙe hannun Zubaida tana jin har ranta take ƙaunarta. Madaki ta soma maganganu cikin harshen Fullanci tana godiya ma Allah. Allah sarki, hakika yau rana ce wacce ba za ta taɓa shafewa ba A tarihin masarautar. Ba zallan fada kawai ba, har ta garin gaba ɗaya labari ya ɗauka. Long lost son ɗin mai martaba ya dawo. Wannan labari ya haifar da farin ciki maɗaukacin mutanen garin. Gaba ɗaya dattijuwa Mariki ta kasa sakin jikan nata. Haka ta riƙe hannayensa kamkam shi da Zubaida. Baba Ciroma zaune saman wheelchair ɗinsa ya samu kariya sosai a ƙashin bayansa, sannan sun masa lahani wajen sauraron magana da maidawa. A taƙaice dai likita ya ce zai ɗau lokaci, wataƙila ma mai tsawo, kafin ya warke, wataƙila kuma ya iya warkewa a 'yan kwanakin nan. Abin dai na Allah ne, sai yanda ya gudanar da al'amuransa. A ɓangaren Ummi kuwa hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Kai, Allah ma ya sa ya tabbata a haka, tunda hakan na nufin rufar asirinta. Ummi har da hawayenta sanda ta ƙarasa ta rungume Jalal, wanda mutane sun zata na farin ciki ne, amma kuwa ita kanta bata san hawayen me take ba, walau na baƙin ciki ne ko kuwa na tsoro da fargabar abin da ka iya zuwa ya zo. Hata Zubaida sai da Ummi ta rungume ta tana mai nuna farin ciki. Baba Ciroma kuwa kallon ta kurum yake babu halin magana, sai kalaman yabo da godiya Ummi ke jero ma Anna. Haka kurum Anna ta ji matar bata kwanta mata ba, kamar tana da ɓoyayyen al'amari ƙulle cikin zuciyarta. Masauki mai kyau mai martaba ya sa aka ba wa su Anna. Gefen Jalal da Zubaida daban, wani rantsatsen sashe. Ba su shige ciki ba a cewar mai martaba sai zuwa gobe idan an yi bikin ba su sarautar Yarima haɗi da gabatar da su a fada a matsayin mata da miji kafin su shige sashen su cikin salama. Sanda Jalal da Shatima suka fito, ya salam, zo ka ga yadda fadawa da masu sarautar ke kwasar gaisuwa haɗi da fadanci. Gaba ɗaya sai jin kansa yake uncomfortable. Har Labib ya fito, Salim ya ƙwalla masa kira. Tsayuwa yana kallon sa kafin ya ce, "What? Ka gama shawar ne? You lucky ban tafi ba. Now ɗauko mana car keys ɗinka ka gani." Salim ya kalle sa kafin ya ce, "Ban gane ɗauko car keys ɗina ba, me kake nufi?" Labib ya gajeren tsaki kafin ya ce, "Garage ɗin Emeka za mu je mu saida ta mu ƙara kuɗin guzuri." Zaro ido waje Salim ya kafin ya ce, "You are crazy. This is ridiculous. Man, kama maganar da hankali zai kama. Motar tawa, Benz ɗin nawa kake magana a saida a garejin Emeka wanda bai fiye taya mana 100,000 ba? Kai kai, ya gama ƙoƙari ma ya taya 200,000. Motar over 7 million." Tsaki Labib ya kafin ya ce, You know what, Salim, you really wasting my time. Idan ba za ka yi tafiyar nan ba, fine. Da kake maganar Benz ɗinka miliyan 7, ni nawa ride ɗin miliyan nawa ne? Ina ce na sayar, sannan da kuɗin na sa a mana booking ship. Idan ma ka bar motar ka a nan ne, to wallahi ƙarshe Alhaji Kasim ne zai biya bashin mutane da ita, ko kuma kawun Manir ya ɗauka ya gaba da shi. Dan na tabbata eventually he's gonna betray Kasim Dasuki. So today if you ready for the escape, ka ɗauko car keys ɗinka. Idan kuma ba haka ba, ka nemo 1 million wanda za a saya kaftan da su." Idanun Salim suka ciko da ƙwalla. Cikin sauri ya koma cikin gida ya buɗe bedroom ɗinsa. Ya ɗau keys ɗin da ke ajiye saman side drawer. Kallo ya tsaya yake bin ɗakin da shi sanda ya tsaya a ƙofa hannunsa riƙe da handle. Ya tuna duk wani luxurious life ɗin da yake ciki, ba shi da wani option bayan ya fice ya rabu da ita. He never experienced financial hardships before. Whatever he wanted, he got it. But now things are gonna change. Muryar Labib ya ji yana ƙwalla masa kira. Cikin sauri ya soma saukowa daga stairs ɗin gudu-gudu. Yana fitowa ya danna security lock, 4MATIC E350 ɗinsa ta haɗu ta buɗe. Labib ya murmusa kafin ya buɗe back seat ya jefa luggage ɗinsa. Ya zagayo front seat ya buɗe ya shige. Washe gari ta kama Juma'a, rana ce wacce aka gabatar da Yarima Modibbo da iyalansa a matsayin ahalin gidan sarki. Hawan dubur sosai aka gabatar. Tun safe ake gudanar da dabar. Lokacin sallar Juma'a tana yi suka sauka daga dawakan suka nufi babban masallaci don gabatar da nasu sallar. Abba yana lura da yanayin Jalal. Ƙarshe dai kafin su fice ya tsaida Shatima ya ce, "Abdallah, a koya wa Modibbo al'adu da ɗabi'un cikin gida." Cike da risinawa Shatima ya amsa wa mai martaba. Yau rana ce ta bikin murna. Tambura sun bugu a wannan rana, algaita sun kaɗu. Da yamma kuwa mai martaba ya yi kiran iyalansa gaba ɗaya cikin fada. Wasu kujeru na alfarma masu kyawun gaske jera ma Jalal da Zubaida. Ummi da Anna su suka rufa masa alkyabba. Na Jalal fari ƙal har da rawaninsa, yayin da na Zubaida ya kasance golden colour. Masha Allah, kurum mutane ke faɗi. Take ka ji algaitu sun ci gaba da tashi. Maroƙa na yi, fadawa na yi, Allah ya baka gidanka. Allah ya ja zamanin Yarima, ɗan sarki jikan sarki, ɗan na gada kafi ɗan na koya. Gaba salaman baya salaman, baiwar Allah, Baiwar Allah, Allah ya baki, Allah ya ja zamanin matar ɗan sarki. Kin shigo ahalin kairi, Allah ya azurta ku da zuri'a alkhairi. Ire-iren kirari da ake ta yi kenan a cikin fada. Duk da Jalal bai saba da hidimar sarauta ba, but for sure he feels something, ya ji wani abu a jikinsa. Tabbas ya yarda jinin sarautar na yawo a jikinsa. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Mai nake muku fatan alkhairi. Bismillahir.